Wasu daga cikin gwamnonin arewacin Najeriya sun amince da haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin magance matsalar tsaro wacce ta addabi yankin jihohin arewacin Najeriya. Kamar yadda kuke gani, gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan da gwamnan jihar Zamfara da na Sokoto da na Filato da sauran wasu cikin gwamnonin jihohin Arewa yayin ƙaddamar da rundunar jami'an sa kai a jihar Sokoto. Wanda a jiya Asabar 9 ga watan 3 na shekarar 2024, gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya jagoranci ƙaddamar da jami'an sa kai, wato 'yan sintiri, a jihar tasa, kamar yadda idon ku yake gane muku. Yayin gabatarwarsa, gwamna Ahmad Aliyu ya bayyana cewar an samar da waɗannan jami'an sa kai ne domin su ba da gudunmawarsu ga jami'an tsaro don ganin magance matsalolin tsaro da ke addabar jihar. Ya kuma yi kira da jami'an rundunar da su yi aiki tsakani da Allah kuma su mai da hankali su yi aiki tukuru don ganin an samu nasara a yaƙi da matsalar tsaro da ake ci gaba da yi. Ita kuma gwamnan ya samarwa da waɗannan jami'an sa kai na 'yan sintiri sababbin motoci da babura kamar yadda kuke gani, wanda za su taimaka musu wajen aiwatar da waɗancan ayyuka, bayan ga samun kyakkyawan horo ga jami'an da aka basu ta hanyoyin da za su bi kan ganin samun nasara kan abin da ya shafi harkokin tsaro a jihar. Inda kuma a wannan taron ƙaddamarwa ne gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya samu damar halartar wurin ƙaddamar da wannan jami'an sa kai da kuma gwamnan jihar Katsina wato Dikko Radda, haɗi da gwamnan jihar Filato da na Bauchi da kuma na Zamfara da sauran manyan mutane da suka hada da sarkin musulmi Alhaji Sa'ad Abubakar da sauran masu riƙe da mabambantan mukamai, wanda dukkansu suka samu halartar wurin ƙaddamar da waɗannan jami'ai na sa kai. A nan ne kuma aka jiyo Dikko Radda na kira ga gwamnonin jihohin arewacin Najeriya da a haɗa kai wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar tsaro da ta addabi wasu daga cikin jihohin yankunan. Yana mai tabbatar da cewar haɗin kan zai taimaka wajen ganin an cimma nasara kuma a takaitaccen lokaci. Ya kuma ƙara da kira ga gwamnatin tarayya kan ta mara wa tsarin baya don ganin sun samu nasara a kai. Wanda kuma wasu daga cikin gwamnonin da suka halarci wannan taro suka amince da wannan kira na ganin an magance matsalolin tsaron. Jihar Sokoto dai na ɗaya daga cikin jerin jihohin arewacin Najeriya da ke fama da matsalar tsaro, bayan ga jihar Zamfara da Katsina da kuma jihar Kaduna da makamantansu. Wanda in za ku iya tunawa, ko a ranar Juma'a nan da ta gabata, 'yan bindiga sun yi dirar mikiya tare da sace wasu ɗalibai a makarantar tsangaya inda suka shiga daji da su.
Duk matashin da yake son canza rayuwarsa, akwai wani sabon kamfani da suka fito, ya kamata a ce yana aiki da su. Wannan kamfanin kuwa sunansa Paynow. Su wannan kamfani kamfani ne kamar su Opay. Suna da application na Android, sannan kuma suna da website. Abubuwan da ake a cikin su, ana iya siyan data, ana printing kati, ana printing recharge card, sannan kuma ana transaction kuɗi, ana waye. Sannan kuma idan ma ka sa kuɗi ka sai data, zaka iya withdrawing ɗin kuɗinka. Abin da ya bambanta su da sauran duka irin wayannan website ɗin abubuwa guda uku ne. Na ɗaya shine tsarin su na aggregator. Yanda wannan tsarin yake, zaka yi register a matsayin aggregator a website ɗinsu ko kuma application ɗinsu, to za a baka link na referral. Duk mutumin da ya shigo ya register ta link ɗinka, duk lokacin da ya sai data ko kuma ya transaction, zaka samu commission a ciki. Nan tsarin su na biyu shine duk ƙarshen sati suna ɗaukar aggregator da ya fi kowanne ƙwazo su bashi kyautar kuɗi ₦30,000 saboda ya ƙara jari kuma su ƙara mara ƙarfin gwiwa. Nan tsari na uku, duk ƙarshen wata suna zaɓen best aggregator, suna ba su kyaututtuka irin su kwamfuta da waya da kuma abubuwa da za su taimaka musu wajen kasuwancin su. Wannan sabon kamfani ne da yake tashi a yanzu, don haka ina ba matasa shawarar ku yi sauri ku yi rijista da su saboda ku mori wa'annan garaɓasosin kafin su ma su zama manya.
Wanda kuma har kawo yanzu babu ɗuriyar su ba kuma a kai ga tantance adadin ɗaliban da aka kwashe ba. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.